To, kamin in fara muku bayanin wannan shu'umin magani, bari in fara muku da wani sabon sirri mai suna Ango Ya Gudu. Wato Ango Ya Gudu an tanade shi ne domin irin mace wanda zai ƙara mata daɗi da taste da ruwa da mallaka, wanda duk bala'i da tsantsar jaraba da naci na namiji sai dai ya gudu ya barki. Sai dai ki ga ya fito a guje da hijabi ana lafiya Malam Lawali yana faɗin na rantse da girman Allah ba ta gajiya. Wannan haɗi ne na martaba na matsayi, haɗi ne na 'yan gata na manyan mata. Wannan ba haɗin ƙaramar mace ba ne, saboda kina shan shi kina jin ruwa suna miki tuɗa, suna malala, suna bungula da kika san irin lokacin da kogi ke ɓallewa ɗin nan ruwa na hauka suna ambaliya ba a san yadda za a tare su ba. Kaɗan za ki ringa ɗiba kina sa Lipton kina dafa shi, ki sha ki ji kamin ki tashi kin fara gamsuwa kina jin ruwa suna bin ta ko'ina a jikinki. To sai wannan haɗin mai suna Ango Ya Gudu. Wannan sirri ne na ƙwarai na musamman, na yarda da shi domin yana yi garanti. Wannan kuma ɓangaren masu irin matsalar infection, ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa, warin gaba da sauransu. Wannan yana da kyau har maganin ciwon mara yana yi, irin ciwon mara lokacin al'ada, wadda duk zaki al'ada ciwon mara bala'i, wata ihu wata ma har suma take yi, da kuma nomar ciwon mara. Sannan dai gaskiya yana da kyau, yana gyara gaban mace, ya tsaftace shi, ya rinƙa ƙanshi da sauransu. Wannan na tafasawa ne a shiga ciki, wannan kuma na tafasawa a sha. Wannan shi kuma yana aiki ne gefen irin zai matse mace, zai haɗe ta ciki da waje. Hausa Baijin kenan. Wannan haɗi ne duk masu haukan neman Baijin ɗin nan ku nemi wannan Hausa Baijin ɗin ku gani. Zai matse mace ciki da waje, sannan zai fito mata da duk wata matsala da lalura da duk wani datti na infection da matsala, zai fito da shi kamar shara, za ya ga ya koro shi a waje yadda kuka san Baijin na aiki. To wannan shu'umin haɗin da na ce muku bari in gama muku bayaninsa. Shi wannan mallaka ne na wanka. Irin idan mai gidanki yana ainafin dunƙule kuɗi yana sa su akawun yana ɓoyewa, ko kuma yana neman mata, ko kuma ya zamana yana da rowa bai da shi, yana da shi amma bai baki. To wannan haɗin shi wanka ake yi da shi. A ruwan wanka za ki sa shi ki watsa, kina dawowa zai ki ji ya ce to na sai wannan kwalliya Amina. Saboda haka wannan kwalliya nawa kin mata kuɗi. Saboda haka sannan wannan haɗin tsakani da Allah inda ya shahara, in ma baki da aure irin kina aiki ne, ko irin mata da ke aikace-aikace haka, ko kuma irin maza masu aikin kamfani ko aikin gidaje ko wani abu. Wannan in mutum na wanka da shi tsakanin da Allah gagarau ne. Saboda in kana wanka da shi ma har soyayya da zama a zuciyar mutum zai ƙara yi. Yana da kyau, shi yasa ba ma kasa shi yana nan ciki don haɗin malamai ne. Haɗi ne na wanka kenan. Zai iya yin shekaru ko mu'amala hake ta mutane sai kaga ta ƙaru, ta canzu da sauransu. Ga wannan tumbur-tumbur ɓangaren ƙara cika da nono, cikar ɗuwawu da nono yana da kyau sosai. Ga ɗan goshi can balbalan bala'in mata na ainihi ba jabu na kasuwa ba, ainihi ne mai kyau. Ga a zunguri duniya nan shi ma ga dan uban mai gida. Ga kuma wannan kwallin bala'in kwalli kenan, masifaffen kwalli, kwallin da namiji bai ma so ya gan shi hannunki domin ya san cewa dole sai kin karɓa. Wannan kwalli na dabino an haɗa shi ba don komai ba, wato haɗi ne da an ka haɗa da idonki idona don muhibba da sha'awa tsakanin maza da mata, don kowane amfani irin farin jini, kwarjini, yanda kika ga yana miki baibai ko ofis ba zai iya ba sai ya miki kiss. 'Yan mata ma suna amfani da shi domin yana da kyau sosai, yana ma 'yan mata amfani. Muna da ɓangaren na gashi, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri da sauransu.